Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron ba su manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a inda aka kai Sumayya asibiti. Muktar ya sake ta saki uku, ya kuma juya ya saki Zainab ita ma saki uku, inda iyayen Sumayya suka shigo asibitin. To za mu ɗora. Zainab ƙanwarta ce a kan gaba, sai Mama da Yaya Abubakar, Halima na biye da shi. Umma Sadiya ƙanwar Baba suna biye da su. Yaya sannu, yanzu muka ga ya Muktar ɗin ma ai ya fita. Ta faɗa ba tare da sun ankara baki ɗaya da yanayin da take ciki ba. Haka ma ba su lura da Zainab da ke tsaye gefe ba, tana tsuma tare da kallon fitsarin da ya gama wanke mata ƙafafu. Kallo ɗaya mamanta ta yi mata ta fuskanci ba daidai take ba, duk da cewa akwai ciwo tattare da ita. Da idanu kawai take bin su, tana fata ta farka daga mummunan mafarkin da take yi. Sai da maman ta ƙarasa gefen gadon ta zauna, ta soma yi mata sannu, sannan Sumayya ta tabbatar wa kanta idanunta biyu. A zahiri komai ke faruwa. Wata cikuikuya ta yi wa maman nata, tana sauke wata ajiyar zuciya tare da faɗin, ya sake ni mama. Ya rabu da ni bayan bani da wani laifi. Cikin ruɗani suke kallonta, duk suna zaton zafin ciwo ne. Sumayya, zafin ciwo ne dukan haka? Sai ta fashe da wani kuka mai azabar cin rai tana maimaita faɗin, wallahi mama ya sake ni, yanzun nan da kuka gan shi ya fita saki na yayi mama. Salati suka saka baki ɗaya wanda ya dawo da Zainab hayyacinta. Allah ya isa, ‘yarku ta jawo min masifa, ta jawo min zawarci kashi na biyu, garin ƙoƙarin zubar da cikinta. Ta faɗa tana wucewa fu ta bar ɗakin. Shiru ya ratsa ɗakin, babu wani abu da ke tashi sai shashshekar kukan Sumayya, wanda Zainab da Halima ke taya ta saboda tsantsar tausayin ‘yar uwar tasu. Yayin da zuciyoyin sauran ke ƙuna, zancen Zainab kuma ke musu kai kawo. Mama, har saki uku yaya Muktar ya yi min. Mama, wallahi ban aikata ba. Na fi shi son na ga na haihu mama. Ki sai ta fara jan numfashi da ƙyar, wanda hakan ya sanya su ruɗewa. Da sauri yaya Abubakar ya nufi reception don kiran nurse ko likita. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi tare da likita wanda yake gab da tashi. Allah ya sa bai fita ba. Waje ya fidda su baki ɗaya sannan ya rufe ɗakin. Take suka ruɗe da koke-koke cike da tashin hankali. Kusan mintuna 30 sannan likitan ya fito. Bayan ya gama duba ta, ya mata allurar bacci tare da sanya mata wani ruwan. Ya sanar musu ba ta buƙatar hayaniya, sannan don Allah su guji tada mata hankali idan ba so suke ta haɗu da hawan jini ba, don ko a yanzu jinin nata ya fara sama. Bugu da ƙari kuma ta zub da jini mai yawa. Godiya suka yi masa sannan suka koma ɗakin. Kowa ya samu gu ya zauna zugum. Dukkansu da abin da suke saƙa wa zukatansu. Daga bisani yaya Abubakar ya fice don yi musu siye-siyen abubuwan da za su buƙata kafin su ga yadda hali zai yi. Tun a hanya take sambatu, ko da wasa bata taɓa zaton ramin da ta haƙa zai rufta da ita ba. Bata taɓa ganin masifa irin wannan ba. Ta ga samu ta ga rashi. Gidan da take wa kanta hasashen samun abin duniya, yau dare ɗaya an raba ta da shi. Ina! Wallahi sam ba zai yiwu ba. Muktar, ko baka ƙauna Allah sai ka ci gaba da zama da ni. Babu wanda zan sanarwa ma ka yi min saki uku. Wallahi yanzu na fara aurenka. Maganar da ta yi kenan wadda ta sanya mai adaidaita juyowa ya dube ta. Banda kayan jikinta da ba su nuna alamun akwai hauka tattare da ita ba, da babu abin da zai hana ya ce mahaukaciya ce. A ƙofar gidansu ya sauke ta, ya juya ya kama gabansa. Tunda ya bar asibitin, gida ya wuce kansa tsaye tamkar wani mahaukaci. Kuka yake wiwi, da haka ya kashe motarsa ƙofar gidan, ba tare da ya samu ƙwarin gwiwar tura ɗan matsakaicin gate ɗin ba, bare ya shiga da ita. Ɗakinsa ya wuce ya faɗa saman gado yana dafe da kansa. Me yasa Sumayya za ta yi masa haka? Wanne abu ya yi mata da za ta saka masa da wannan? Za ta raba shi da gudan jininsa, za ta raba shi da burin rayuwarsa. Shin ta manta cewa samun ɗa shine cikar burinsu shi da ita? Wani kukan ya sake saki kamar ƙaramin yaro. Sai a lokacin ya fara ambaton sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya. Sannan a hankali nutsuwa ta fara saukar masa. Ya bar turmutsutsun gadon da yake yi, ya yi luf saman gadon cikin yanayi na kwanciyar rubda ciki.
Idanunsa na ci gaba da fidda ƙwalla masu zafi. Kwana ɗaya rak amma sun fi kwanaki dubu ciwo da wahala a rayuwarta. Baki ɗaya ta sauya kamar ba Sumayya ba. Ta yi wani mugun dashewa wanda ya sanya nurses suka soma tunanin tana buƙatar ƙarin jini ko babu jini jikinta. Da likita ya duba sai ya ga magungunan ƙarin jini ma kaɗai sun ishe ta, sai mai da kai gun cin abinci mai lafiya. Ko kallon abincin ba ta yi bare ta kai ga ci, ko ruwa ba ta iya kurɓa a bakinta. Ko da yaushe tana kwance idanunta rufe kamar mutum-mutumi. Sai da malam ya zo shi ɗaya ya shiga ɗakin suka yi magana ta tsawon mintuna kusan 20 shi da ita, sannan aka fara samun salama. Takan karɓi duk abin da aka bata ta ci, ko da za ta yi amansa, hakan ba mm ba mm sai zub da hawaye, tamkar ƙwayar idonta zai tsiyaye. Kusan kowa tausaya mata yake tare da girgiza da al'amarin. Duk da cewa har yau malam kawai ta iya yi wa bayanin abin da ya faru, shi kuma ya sanar da Abubakar da Umma Sadiya. Sosai Umma Sadiyan ta fusata ƙwarai ta ce sam ba za su yarda ba. Tilas su maka Muktar a kotu shi da Zainab ɗin baki ɗaya. Bai san halin Sumayyan ba ne? Yarinyar da kusan shi ya ƙarasa yi mata tarbiyya? Malam ne ya hana ya ce sam hakan bai da amfani. Tunda ko da sun aikata hakan ba za su iya maida hannun agogo baya ba. Ba za su iya gyara lamarin ba. Tunda abin da zai faru ya riga da ya faru. Da wannan zancen suka rufe batun, suka maida hankali wajen kula da lafiyar Sumayyan. Da wani yammaci Sumayyan na zaune jingine da bango. Bata jima da yin wanka ba tana sanye da atamfa. Mamanta ce da Zainab da Halima sai Khadija da Hajara cousin ɗinta zaune a ɗakin suna ɗan taɓa hirarsu. Sallama aka yi suka kalli bakin ƙofar baki ɗaya suna amsawa. Hajiya Salamatu ce wato Umma mahaifiya Abdurrahman ita da ƙanwarsa Bahijja. Duk da ƙuncin da zuciyarta ke ciki sai da Sumayyan ta washe haƙora ta sake gyara zama tana mata sannu da zuwa. Cikin mutuntawa suka gaisa su Halima suka gaida ta tare da miƙewa suka fice don zuwa karɓo canjin ruwan da suka siya cikin shagon asibitin a ɗazu. Sannu Sumayya, ya jiki, ya kuma muka ji da wannan abu? Umma ta faɗi fuskar ta ɗauke da alhini da tsantsar tausayi. Ƙasa ta yi da kanta hawaye na zirara mata. Alhamdulillahi ta faɗa muryarta a karye. Ki yi haƙuri kan haƙuri Sumayya. Duk da na san ki dama ke gwanar haƙurin ce. Haƙiƙa Allah ba azzalumin sarki ba ne. Ni sam ban san me ke faruwa ba. Abdurrahman da Bahijja dai sun je za su miki sallama. Da yake zai sake komawa Jami'atul Ummul Qur'an zai haɗo masters ɗinsa. To da suka dawo sai suka ce sun tadda gidan naku a kulle. Babu wanda ya kawo komai don har Muktar ɗin ya kira ya masa sallama. Bai ce da shi komai ba. Sai jiya da safe sai ga Muktar ɗin ya zo gaida kawun nasa. A nan yake gaya masa duk abin da ya faru. Wallahi mama ina jin batun na tabbatar sharrin kishiya ne da asiri ke ɗawainiya da yaron. Cikin kwana 3 tar da faruwar lamarin, kada ki so ki ga yadda ya fige ya lalace. Babban abin haushin ma duk yadda muka so tunatar da shi wace Sumayyan, wallahi ya ƙi fuskanta, ya ƙi gane wace ce ita. Har yau da haushi da zargin abin a ransa. Amma babu komai, mai gaskiya yana tare da Allah, kuma insha Allah Allah zai miki kyakkyawan sakamako. Babu komai ai Umma, kowane bawa da irin tasa ƙaddaran, kuma shi aure rai ne da shi. Da zarar zaman ya ƙare sai kiga ko babu sanadi an rabu. Hawaye ne kawai ke ci gaba da tsiyaya idanun Sumayya, tamkar ta zura a guje haka take ji. Ba ta ƙaunar jin duk wani zance da ya danganci Muktar ɗin. Tunda Muktar ya yi mata haka a duniya ya ƙi bata dukkan yarda da amincinsa bayan ya san wace ita, to babu wanda ba zai iya cin zarafinta ya ha'ince ta ya wulaƙanta ta ba. Maganganu masu sanyi Umma ta dinga faɗa mata, masu kwantar da rai waɗanda suka sauke kaso mai yawa na ɓacin rai, baƙin ciki da firgicin da take ciki. Sosai ta ji sukuni cikin zuciyarta, sai wajejen la'asar sannan Umma ta musu sallama ta tafi. Bayan ta ajiye wa Sumayyan 3,000 ta ce ta sha lemu. Cikin kwana 5 jikinta ya yi sauƙi sosai, hakan ya sanya likita ya bata sallama tare da gargaɗarta ta rage damuwa ta kuma kula da lafiyarta. Sosai take samun kulawa daga dukkan wani da yake cikin gidan nasu. Kowa haba-haba yake da ita. Ɗakinta daban wannan karan malam ya sa aka ware mata don kada su takura mata. Amma duk da haka wani lokaci cikin su Haliman take kwana. Ganin yadda kowa ke son farin cikinta ya sanya ta warewa. Ta yi ƙoƙari ƙwarai wajen fidda damuwa daga ranta, duk dan saboda su. Duk da a baɗini hakan ba mai yiwuwa ba ne gare ta.
Watanta guda da komawa, yayanta Abubakar ya siya mata fom na wata makarantar koyon sana'o'in hannu na mata, don rage mata kewa da ɗauke kaso mafi tsoka a cikin lokacinta, wanda hakan zai taka rawa matuƙa da gaske wajen hana ta tunani ko damuwa. Kama daga ɗinkin labulaye, zannuwan gado, suturu, kayan sawa, kafet zuwa saƙa, haɗin su humra, sabulu, man shafawa, man kitso da sauransu. Dukka suna koyawa. Sosai take jin daɗin makarantar, hakan nan ta maida hankalinta sosai tana ɗauke duk wani abu da aka koya mata. Har ya zuwa lokacin ba a ɗebo kayanta daga gidan Muktar ba ɗin, baki ɗaya ta tsane su, ta tsani ganinsu. Hakan ya sanya Umma Halima ta ce idan an tashi ɗauko su a wuce da su gun masu saida furnitures a siyar kawai. Kusan a yanzu ya zame mata al'adarta, takan kwashi lokaci mai tsawo kwance cikin nazari da tunani kafin bacci ya samu nasarar ɗaukarta. Yau ma kamar kullum tana kwance rubda ciki, duk da cewa ɗakin babu hasken fitila, amma idanunta a buɗe suke tar. Kwanyarta na aikin sarrafa tunane-tunanen da ke bijiro mata ɗaya bayan ɗaya. Zumbur ta miƙe sakamakon motsin da take ji can ƙasan mararta, wanda wannan shine karo na barkatai da take jin hakan cikin wannan satin. Sau tari takan yi kasake tana sauraron motsin har zuwa sanda zai lafa mata. Hakan ce ta faru wannan karon. Bayan motsin ya lafa, sai ta koma ta kwanta rigingine, tana mai lumshe idanu. Tana tunanin gobe za ta sanar wa mama, don tana zaton ba lafiya ba, saboda bata taɓa jin irin hakan ba. Ƙarfe 8 na safe tana tsakar gidan tana shara, bayan ta kammala duk wani aiki na gidan, ƙannenta sun wuce Islamiyya, wadda suke shiga 9 zuwa 5:30 na yamma. Tunda ta zo, ta koma al'adarta ta da, tun kafin ta yi aure ita ke hidimar gidan duk da ƙarancin shekarunta a lokacin. Sai abin da ya fi ƙarfinta ne kawai wanda ba za ta iya ba take bar ma maman nata shi. To hakan ce ta kasance wannan karon. Duk da maman na hana ta, kai ba ma ita ba har su Haliman idan suna nan ba sa yadda ta yi komai. Amma takan ƙiya saboda hakan na matuƙar ɗebe mata kewa da sa ta jin ƙwarin jikinta. Tana daga rumfarta zaune, amma tana iya hango duk abin da ke faruwa cikin tsakar gidan. Kasancewar labulayen falon a ɗage yake don ta samu iska ta shiga inda take. Da idanu take bin duk wani motsi da Sumayyar da kallo. Tausayi da ƙaunar yarinyar tata na ratsa ta, sai kuma wasu sauye-sauye da take ci gaba da gani dangane da ita. Har sai da ta kammala komai sannan ta shigo falon. "Wash," ta faɗa, wanda hakan ya sanya maman juyawa ta kalle ta. "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, kawai gajiya nake ji da kasala mama." Shiru ta ɗanyi sannan ta sake dubanta. Tunani ne fal cikin zuciyarta, amma bata aminta da abin da zuciyarta ke kawo mata ba, don bata jin hakan zai yiwu. "Baki jin komai a jikinki sai kasalar kawai?" Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, "Uhum. Wani lokaci ina jin motsi mama, har na ce zan gaya miki ko zan je asibiti. Sai kuma na ji motsin ne kawai baya ko ciwo cikin nawa." Ta faɗa cike da ƙuruciya da ke nuni da rashin sanin abin da ke faruwa da ita. "Tun wajen yaushe kike jin hakan?" Ta tambaye ta tana dubanta da saka ran jin amsa. "I, wajen kwana 10 kenan." "Lallai kuwa ya kamata mu koma asibiti," Maman ta faɗa tana jinjina kai cikin ƙarfafawa, wanda hakan ya bawa Sumayyan tsoro. Take hantar cikinta ya kaɗa, ko dai wani babban ciwo ke shirin samunta. Gaza yin shiru ta yi saboda tsabar tsoro. "Mama, ba ni da lafiya ko?" Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Murmushi ta saki don kwantar mata da hankali. Bugu da ƙari ita ma ba ta da tabbas ɗin abin da take zaton kansa. "Lafiya lau kike, ɗauko min wayata na kira malam in sanar da shi, idan ya so sai mu je ki ga likitan." "To," ta faɗa, jikinta a sanyaye, ƙirjinta na bugawa, duk da maman ta ce mata lafiyar ta lau. Ɗakin gadon mama ta shiga, ta fiddo wayar, ta dawo ta miƙa mata, sannan ta samu gefe ta koma ta zauna. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.